Ya zo ya ranci kuɗinka a yau, laluransa ba za ta iya kwaranyewa ba, nasa kuɗin bai tsammanin zuwansa sai nan da sati 3, ka ce mishi sai dai idan za ka damun da shi bayan kwana 4. To kaga a kwana 4 kila shi kanshi bai gama biyan tasa bukatan ba, ballantana ya waiwayi yanda zai zo kai kuma ya biya ka naka haƙƙin. Kaga wannan shi ma ba alƙardul hasan ba ne, baka ba sa rance rance mai kyau ba a wurin Allah. Amma in ka bashi ka ɗan sake masa mara, irin sake wanda shi ma ba zai je miƙe ƙafa ba, ya san akwai nauyi a kansa, kai kuma ba tare da an cutar da kai ba, saboda shari'ar musulunci ba cuta ba cutarwa a cikinsa. So wannan shi ake ce ma alƙardul hasan. To duk wanda ya ba da irin wannan rance mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sadaqati bi mithli qardi kullu yawmin, yana da lada irin ladan wanda ya sadaka da wannan kuɗin da ya ba da wancan wannan rancen duk ranar duniya. Kun fahimta? Idan yanzu ka ba mutum rancen ₦1,000, sai kuka rabu bayan kwana 10 zai dawo maka da shi. To a bayan kwana 10 nan har a kai kwana 10 da zai dawo maka da shi, kullum Allah na umurtan mala'iku su rubuta maka ladan wanda ya sadaka da ₦1,000 har sai ran da ya dama da kuɗinka. Kun gane magana? Shine abin da ake nufi. Yanzu dan Allah mutum wanda Allah ya bashi rufin asiri ya ƙi taimako irin wannan? Ba zai ƙi ba.